من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 17 ko mana? 18, 18 ga watan Sha'aban, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 6 ga watan biyu miladiya shekara 2026 in ya inganta. Wanda alhamdulillah bisa ƙaddarawa na Allah subhanahu wa ta'ala, mun haɗu ƙofar gidan ɗaya daga cikin 'yan uwa shine Malam Muktar, wanda ya buƙaci da a zo a yi tunatarwa musamman duba da wannan alkhairi da yake tunkara mu shine mi watan Ramadan. Babu shakka wannan tunani ne wanda yake tunani mai kyau. Muna da Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa ya sa a cikin mizani ya sa mu zuriyar shi albarka baki ɗaya. Wanda ni ma sai na ce to abin ya zo daidai tun daga ni tare da babban shehi. In ji Larabawa sun ce al-ma'ruf la yu'arraf marratan thaniya. Ina tare da Malam Jamilu Yusuf ko Zandayar kuma Daura kuma Maradi. To sai daga tun da shehi ya kawo mana ziyara kenan ba ni ya kamata ba in ce in malumai suna wuri kenan ƙanana ƙanana almajirai irin mu bai kamata suna magana ba, ko ba haka nan ba. An ce babu fatawa matakar Imam Malik yana a garin Madina. Kenan ga babban shehi ya zo, muka ce to insha Allah ta'ala malam zai zo ya sharrafa mu da kalmomi wanda suke na manyan-manyan kalmomi, kuma muna adda Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da malam dangance da abin da yake so kuma ya yarda da shi. Mu kuma da muka haɗu nan wurin da wanda suke saurare daga nesa da wanda suke kurkusa, muna adda Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa mu saurari karatu kuma ya amfane mu shine mu yi aiki da shi. A gurguje insha Allah ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba zan ba malam ya shiga cikin bayani. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل جنة الفردوس لمن أطاه ولو كان عبدا حبشيا، وجعل النار لمن أصاه ولو كان حرا قريشيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلقنا في هذه الدنيا لعبادته ليجازي كلا بعمله، إما فلاه ونجاه إلى الجنة وإما خباب وكسار إلى النار. وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله الداعي إلى طاعة الله ورضوانه. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. Amma ba'du, yan uwa musulmi, yan uwa imani, waɗanda muka taro a wannan farfajiyar ƙofar gida mai albarka, gidan Alhaji Muktar ko, maza da mata, ine mana sallama ta addini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, muna gode wa Allah ta'ala wanda cikin amincewarsa ne da yardarsa ya ba mu ikon haɗuwa a nan don tunasar da kawunanmu abubuwan da suke da alaƙa da rayuwarmu da kuma addininmu. A ‘yan uwa, babban malami na Fadilatu Sheikh Malam Muhammad Awwal Albani, Allah ya tallafi rayuwanka ya zama gatanka duniya da lahira. Allah ya ƙara malam lafiya. A ganin shigowa ta a wannan gari, malam ya buƙaci da in ziyarce shi. Tuni abin da ɗauka kamata in zo sauraron karatun malami na ne. Su duk malaman da ke su wayo gare su, wani lokaci sai su janye su bar almajirai da rigima. To amma alhamdulillah, dukkanin abin da zan faɗa a nan, malam zai biyo baya da abin da ke da alaƙar taliki kuma ɗan gyaggyara ɗan liƙin da muka tada. Muna cikin wata na Sha'aban. Ha hiya madrasatun satuftahu abwabuha ba'da ayyamin qalila. Fa hal tura nahya wa naltahiq biha? Fa idza iltahaqna biha fa hal nahnu ma'al faizina aw ma'al kasirin? وما هي هذه المدرسة يا عباد الله؟ إنها مدرسة رمضان. Wato ga wata makaranta nan wadda an kusa a buɗe ƙofofinta nan da 'yan kwanaki kaɗan. Wace makaranta ce wannan? 'Yan uwa, ita ce makarantar watan Ramadan. Shin idan mun haɗu da wannan makaranta mun shiga cikinta, za mu zamanto cikin marabauta ne ko za mu zamanto cikin ƙasƙantattu? La qaddar Allah, Allah ya sa muna cikin marabauta. Wannan makaranta ita ce makaranta ta watan Ramadan da ke gabato mu, 'yan uwa. Ramadan watan albarka. Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi halittu daban-daban da yi. A cikin halittu da Allah ya yi, Allah ya fifita kowane nau'i daga cikin halittu da Allah ya yi. Kamar yadda wani ɗaya daga cikin malamai ke cewa, Allah maɗaukin sarki ya yi halittu a duniya. Wannan halittu cikin kowane jinsi sai da Allah maɗaukin sarki fifita wata halitta a cikinsu. Allah ya halicci mutane. A cikin mutane Allah maɗaukin sarki sai fifita annabawa. Babu wasu mutanen da suka fi annabawa daraja a gurin Allah. Allah maɗaukin sarki ya halicci amakin, al'amakin gurare. Abin da ya fi matsayi a gurin Allah a gurare shine masallaci. Allah ya halicci watanni. Abin da ya fi matsayi da martaba a cikin watanni shine watan Ramadan. Malamai suna tattauna akan rabauta, ya zamanto ɗan annabi Adam ya rabauta. Ɗaya daga cikin malamai ke cewa fahimtoci daban-daban, fahimta daban-daban ta shiga cikin ƙwaƙwalen mutane. Wasu mutane idan aka ce an rabauta, ko wane ya rabauta, karan farko abin da muke ɗaukowa, wane ya samu dukiya, ko wane ya samu matsayi, wane ya samu muƙami.
Wanda a asalin rabauta shine Allah ya azurta ka da gidan aljanna. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Duk wanda Allah ya nisanta shi da wuta ya shigar da shi aljanna, to wannan shine ya rabauta, shine wanda Allah madaukakin sarki ba shi babban rabo. Rayuwar duniya ba kuma ce illa dan jin daɗi dan takaitacce, kuma a 'yan kwanaki kuma a koma gurin Allah madaukakin sarki. ‘Yan uwa, Ramadan sayyidu shuhur, wato Allah ya sani da yawa mutane sukan shiga cikin Ramadan kuma su yi asara, watan ya wuce gaba ɗaya ba su da alkhairi. Hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wata rana manzon Allah yana taka step ɗin kan mimbari, sai sahabbai suka je na cewa amin amin. Wannan ba ta da malam ba. Eh, ni dai ne aka shi ne ne sai dai malami na sako a bar malami da aka ji manzan Allah yana amin amin. Ka'idar sahabbai, idan suka ji manzan Allah yayi magana, to sai sun nemi menene karatu a ciki. Yayi amin guda uku, bayan manzan Allah ya kammala suka ce, ya manzan Allah, idan akwai wani sirri a cikin wannan amin din, muna da buƙatar a faɗa mana ita don mu karu. Yace lokacin da nake hawan kan step ɗin mimbari na farko, mala'ika Jibril ne ya addu'a, kuma duk yadda manzan Allah ke son alkhairi ga musulmi sai da aka tilasta shi ce amin. Ku ji abin da manzan Allah ya faɗa a kan shi: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Laqad harfu tahqiq la tadkhul illa al af'al, fa iza dakala fi fi'l madin afadat tahqiq. Tabbas manzo ya zo muku min anfasikum, mafi tsadarku, min anfusikum, daga cikin ku. Kowace fasara ta yi, don duk cikin mu babu wanda kai manzon Allah tsada sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Azizun alaihi ay ma anittum, abin da ke wahalar da ku, abin da zai sa ku shiga kunci, yana wahalar da manzon Allah, yana ba manzon Allah kunci, yana mai girma a zuciyarsa. Amma duk da yadda manzon Allah kuma bil mu'min harisun alaikum bil mu'min ra'ufur rahim, duk yadda manzon Allah ke son alkhairi gare mu, sai da aka tilasta shi ya ce amin a cikin wannan addu'ar. Addu'ar shine duk wanda ya samu shiga cikin Ramadan bai yi aikin da Allah zai saka shi aljanna ba, to Allah ya nisanta shi daga rahamar Allah. Manzo Allah ya ce amin. Duk wanda ya samu uwaye guda biyu a raye bai yi abin da Allah zai saka shi aljanna na biyayyarsu ba, kyautata musu, mu'amala kyakkyawa, jiyar da su daɗi, bai yi sanadiyar abin da Allah zai saka shi aljanna ba, Allah ya nisanta shi daga rahamar Allah. Manzo Allah ce amin. Yace duk wanda aka ambace ka a gurin shi yana ji yana gani, bai yi salati a gare ka ba, Allah ya nisanta shi daga rahamar Allah. Manzo Allah ya shiru, sai manzo Allah ce kul amin, ce amin. Manzo Allah kuma ya ce amin. Waɗannan abubuwan guda uku, ƴan uwa, wallahi suna faɗa da yawa daga cikin masu azumin Ramadan. Bara mu ɗauki gaban farko. Akwai wani hadisi da za kamata yi magana akan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'i wal atash wa rubba qa'im laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Manzo Allah ce da yawa masu azumi wallahi ba su da ladan azumi, sai dai sun samu rabon ishirwa da yunwa ne kawai. Sun wuni da yunwa, sun samu awa 12, sun samu awa 13 suna ɗauke da dakon yunwa, shine rabon su kare. Da yawa daga cikin masu tsayuwan dare ba su da ladan tsayuwar daren sai gajiya da rashin barci da suka tara ma kansu. Wannan gabar akwai matsala cikin ta. ‘Yan uwa, menene dalili? Malamai sun tattauna akan matsalar ta yaya za a yi kai wannan ibada gagaruma amma a ce ba ka da ladan azumi. Malamai suka ce a asali yana yiwuwa kawai cikin su ne yayi azumi amma gaban su ba su yi azumi ba. Cikin su ne yayi azumi, bakin su bai yi azumi ba. Cikin su ne yayi azumi, kunnen su bai yi azumi ba. Shi yasa suka tashi babu ladan azumi. Malam, mutum ne ga azumi ga zaman majalisa zaman gulma, ga azumi ga kallace-kallacen talabijin, kuma kalla a falamul kabiha, miyagun kalle-kalle fina-finai, musamman 'yan uwana matasa 'yan bana bakwai, da sunan cewa bara mu rage dare ko bara mu rage rana, Sai a je a sanya talabijin gaba. Wace asara tafi ka sanya wannan kallon gaba? Ina Alƙur'ani yake? Ina Alƙur'ani wanda Allah mai bankin lada da yawa, in daga alamtara kaifa zuwa minar jinnatu wan nasu ka iya, in ka dinga maimaitawa ladan Allah ba za ta kare ba. Wai dan ka karanta alamtara kaifa, an lissafa misali muƙaddara tana da harafi 50 misali, aka baka adadin ladan da manzan Allah ce ana badawa, wallahi bankin Allah mai yalwa ne, in ka sake maimaita wani ladan na musamman za a ba da banda wancan da aka baka a baya. To ina za ka zo ka sanya tele a gaba, ka ɓata lokacinka, ka ɓata ladanka, ka gurguntar da azuminka? Shi yasa ce laysa lahu min siyami illa al-ju'i wal atash. Wani zai zauna ga azumi, amma kun majalisar ya samu ta zaman gulma, su wuni suna cin naman wani. An yi zancen wancan ga azumi a bakin shi, an yi zancen wancan ga azumi a bakin sa. Ina kake da maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce kai mai azumi, ko da wani ya zo yana neman ka da faɗa, ka ce kawai ni azumi nake, saboda martabar da ke bakin ka. Wallahi malam, idan mutum yana da rikakken imani, in ya kalli ibada azumi tana ƙara nuna ma buwayar Allah da ƙudurar Allah, ka tinkara Allah ka zauna lafiya. Manzo Allah ya ce in ma wani zo ma da ni ya faɗa zai yaƙi ka, ce ni wallahi azumi nake, mana ibadar da ke bakina tana da matsayin da ba zan biye ma mai shirme ba. To ta yaya kai da aka baka wannan natija ka ka yi shirme? Wata 12 gare ka, aka baka wata 11, idan baka yi azumin nafila ba, ba ce ka saba ma Allah ba. Idan baka yi tsayuwan dare ba, kama na kayi nafilan dare ba, ba ce ka saba ma Allah ba, sai dai ka rage ma kanka alkhairi. Amma a wannan watan sai aka ce tsaya ka bautata ma Allah cikakken bauta ta azumi. Wace irin asara ta baka lalata azumin ka? Haka in ka zo gurin yan uwa matasa, malam, sai ka samu kato 10 a shago ɗaya, sai sanya tele a gaba, tele sanya a gaba, ana kallace-kallacen maza. A katon nan 10 sai ka samu wani shirman ne dama, wannan zai sanya wannan kasa ɗin da yake so, wannan sai wanda yake so. Kai wasu ba kasa ɗin, don yanzu an wuce maganar tele, yanzu wayoyin hannunmu su ne matsalar. Salular hannunmu ita ce matsala. Mala, ga asarar mega, ga asarar lokaci, ga asarar mega, ga asarar lokaci. Shi yasa manzo Allah ce da yawa daga cikin masu ayi ba su ladan azumi, sun ɗauki yunwa da ishirwa ne. Ku kalli martabar azumi malam, baka taba ji ba duk wa'azin da su malam Albani suke ba su taba ce muku ladan azumi guda kaza ba ne, ko sun taba muku? Wai shi fa azumi Allah ne da kansa ya ce wai as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Wai duk aikin dan annabi Adam, kullu amal bin Adam lahu illa sawm. Duk aikin da dan Adam zai yi nashi ne da lada. Wala Allah a ce kayi aiki kaza lada 10, aiki kaza lada 10. Ladan Allah tana farawa ne da 10 zuwa 700 zuwa ninkin ba ninkin. Sai ce amma wallahi duk yadda ake linkawa ninkin ba ninkin, ya ce banda azumi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Abubuwa guda biyu ko uku babu wanda ya san ladansu in ba Allah ta'ala ba. Azumi na daga ciki. Domin shi azumi a asalin azumi, in dai an yi azumi to ibada ce mai ikhlasi, dan riya ba ta shiga cikin azumi dan wasa. Domin misali idan mutum yana azumi nagartaccen azumin da gabbai sun yi azumi, baki ya yi azumi, kunne ya azumi, ido ya yi azumi, nagartaccen azumi, shirya ba ta shiga cikinsa. Don idan ka shiga ban ɗaki kana iya full tank da ruwa, wani bai ma sai ka zo cikin jama'a ka bi kowa langwabewa, amma sai ka yarda ka riƙe ishirwa, ka riƙe yunwa dan ka bautata ma Allah madaukin sarki. Shi yasa Allah ce asawmu li wa ana ajzi bihi. Domin dan adam yana barin sha'awarsa saboda ni, yana barin abincinsa saboda ni. Yace azumin nawan ni nake sakauta da shi. Da yawa daga cikin masu tsayuwan dare ba su ladan tsayuwan dare sai gajiya da suka tara ma kansu. Ku yi haƙuri ‘yan uwana masu albarka, babin karatu in gaskiya ta zo gaskiya ce kawai. Wallahi duk ibadar da za ka yi in dai ɗan annabi Adam ne kake so ya biya ka, ka samu matsala cikinta. Malam, wasu lokutan fa wani fa sai an shiga wannan goma ta ƙarshe da mutane suke zuwa su yi tsayuwar dare, sai a can zai je ya shigantaka. Sai a fara sallah ƙarfe 1 dare. To ni har kullum tambaye ƴan uwana almajirai nake, wane ne ya kaddara mana ce mu yi kiyamul na sai mun sauke alqur'ani a wannan kwana 10? A do a dinga cin qur'ani taka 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 taka. Mala, akwai wani wuri da aka je ana wannan sallar, Da ta riƙe na baya suka tada ta cije, suka tada ta cije, sai ga ƙara in yana kash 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 ana cikin sallama da wannan lokacin za ga 'yan mata sun fito da daddare. Asali idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai keɓanci wani aiki da wani lokaci ba, idan ka fidda ma aikin lokacin shi kaɗai matsala ce fa uwa. Wani yasa ba za ka tsaya tun daga farkon dare ba har ka ƙare wannan daren na Ramadan, sai ka keɓance wani lokaci, kuma a wannan lokacin da yake keɓancewa kuma wani lokaci ba sai mutum ya rasu sai an gan shi ma ya zo. Malam, cikin dubun mutane an zo masallaci, wani kawai sai dan zaga saboda ke soke a gan shi, wani kuma sai an fito da safe ce wani ya masallaci je ban ganka ba, shi ko ya gan shi ba, a dan shi din da bai gan shi bai san ya gan shi, ya ban ganka ba dazu, wallahi a naje kuma yo na kaza ya ce haba ai ni ina daga gefe ana fara sai da aka kare tun da na tsaya ban za a huta ba. Wani ba gwanin ta malam in an fara ba zai huta ba sai an kare, in an fara ba zai tsaya ba bai huta sai an kare. Wasu saboda me a san shi jarumi ne, to wa kake nuna ba? Saboda haka ƴan uwa, ibadar Allah ana yin ta ne bisa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ka yi ta bisa karantarwa ta addini. Akwai wasu abubuwa da masu azumi suke da kusakurai. Malamai suka ce daga cikin kusakuran da masu azumi suke shine zaka sa mutum ya kwanta idan rana ta yi sai dinga shirga barci bayan sallar la'asar, saboda me? Ya rage rana sai kusan dab da faduwar rana sai ya farka. Suka ce wani kuskure ne, dan ka cinye lokacin ka asara. Wasu daga cikin masu azumi kuskuren shine suna yin safar cikin dare sai su bari dab da asuba sai su kwanta su yi barci, ba sa yin sallar asuba sai rana ta fito, ba sa sallar asuba sai rana ta fito. Wannan ga mai azumi babban kuskure ne yan uwa. Ibadar azumi ibada ce da ya kamata dan annabi Adam ya isti'idadin shigarta. Wallahi da za mu wa azumi shiri yadda magabata suke shiri da mun ji daɗin shiga Ramadan. A asali akwai abubuwan da muke ɗauka. Tabbas ƙasashenmu na Afirka ana fama da talauci, amma wasu lokutan talautin majazi ne ba haƙiƙi ba ne. Sai mu ɗauka cewa shi ne ke firgita mutane ba a son ma azumin ya zo. Sai mu ɗauka cewa shi ne son mutane ba su ma buƙatar Ramadan ya zo. A'a, ai tun da ibadar Allah ce za ka yi, yi mata kyakkyawan shiri. Wannan shirin ba ya ta'allaka a tuwo kaɗai ba, da neman masara, da neman madara, da neman lipton. A'a, shirin wace ibada za ka yi, wani alkawari za ka yi ma Allah, izino za ka karanta kafin Ramadan ya ƙare. Abin kaico, abin mamaki, abin tirga mutum, malam Ramadan ya fara tun daga farkon Ramadan a yi azumi 29 ko a yi 30, amma bai kanta izo ne ba, wanda asara ta kai asara. Alƙur'anin nan da yake da sauƙi, wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr nan, alfarmar da Allah yake zuba a cikin Ramadan, kiran da Allah yake yi a cikin Ramadan, ina mai neman gafara ma gafarta masa, ina mai tuba ma amshi tubansa, ina mai neman arziki ma bashi, ina mai neman kaza mai masa. A ce wannan kiranye kiranyen da Allah ke kai baka shiga cikin su ba, ya asara ta kai asara gare ka. Fa alaina bil istidad li dukul shahr Ramadan. Mi shiri yan uwa na shiga cikin watan Ramadan, in sanya makaina ga ibada mai mahimmanci ta zo. Na yi ma Allah alƙawari duk kullun Allah kal zan izu 2 kafin Ramadan ya kare na sauke alƙur'ani. A na yi ma Allah alƙawari duk kullun zan yi izu 4 kafin Ramadan ya kare zan yi sauka 2, kafin Ramadan ya kare zan yi sauka 3. Alal aqalli ka samu wani percentage na kaso a cikin alƙur'ani ka karanta kafin Ramadan ya kare, lada miliyan da zaka tara kafin ta kare. Ramadan watan fira da alƙur'ani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da suka sauke alƙur'ani suka maimaita a Ramadan din da shine bai ƙara azumi daga shi ba, saboda alfarma da ke cikin watan Ramadan. Mu wani shiri muke yi malam? Da mu da matan babu abin da muke shiryawa illa kawai mu je mu zauna madan. To yanzu ya za a yi sallah, ya za a yi kalaci? To mu dai muna son kwai da dankalin turawa, doya kar ta yanke mana kullum, kwan betar turwa kilo a kwana biyu, turwa kilo a kwana biyu. Sai a lissafa to kwan biyan kilo, sai a ce to yanzu dai kafin Ramadan ya ƙare za mu ci biyan kilo. To an ƙare, sai madara, madara ko da karto 13 ma ka sha ta isa. Shinkafa, to shinkafa ka san abincin ba ciwon ke da kyau ba, ko da sankanta kilo ɗin aka kawo gida.
Sai a kawo aji. Wannan shine bidijen din mu kawai. Ina bidijen Alƙur'ani? Babu. Madam, ki alƙawari kullun ki karanta mana izo ɗaya, kullun izo ɗaya a gidan nan. Kawo yaran ki ku zauna ki karanta kullun, su karanta miki aya goma goma. Wallahi malam, mu jarraba mu ga yadda Allah zai saukar da albarka hatta a cikin gidan mu. Malam, ba fa yadda za a yi dan adam yayi alaka da Allah, Allah bari da kunya. Ba yadda za a yi, ko ka ga wani abu jarabawa ce daga cikin jaraba da Allah ke mana adam, amma babu yadda za a yi dan adam yi alaka da Allah kuma Allah ya bari a ji kunya. Amma ka bar matakan talabijin a gida, ta kalli kujerar tsakar gidan ɗazu, da an jima ta kalli series na gidan wane da gidan wace jaraba da ake ta yi, duk sun kallo da series sun haddace a kansu da waƙe-waƙe. Malam, akwai ana azumin Ramadan matarka tana girka ma kaya, amma kuma tana can tana jin waƙe-waƙe a cikin ɗakin ka. Ta yaya shekaru ba za su cika mana gidaje ba? Azkaran wani irin alƙawari kuma kanku kullum nakan cewa mu tsaya da mu da matanmu a gida. Idan za mu yi ƙiyamun laili, tsayuwar dare, dan duk kowace rana da Ramadan da ba Ramadan ba, tsayuwar dare sunanta ƙiyamun laili. Da Ramadan da ba Ramadan ba, sallolin dare ƙiyamun laili ne. Kuma Allah ya yabi masu yin su: amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbih. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, innama yatadhakkaru ulul albab. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'maluna. Allah ya tabbatar da cewa masu tsayuwar dare suna da babban alkhairi a gurin Allah madaukakin sarki. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfiruna. Haka Allah madaukakin sarki ya yabe su a cikin suratu Ali Imrana, yace waɗannan mutanen nan su ne suke neman gafara Allah madaukakin sarki da asubahi da jijjifi, suna tsayuwar dare. Yan uwa, kenan ashe mu tashi da mu da matanmu. Kullum nakan cewa mutane abubuwa sun dame mu, mu tashi da matanmu mai kiyamu lalle, mu daga hannu mu ga ma Allah matsalar, mu ga mamaki. Ramadan watan ibada. Abu na biyu bayan karanta Alqur'ani, Ramadan watan addu'a ne. Duk wani problem da ya damu dan Annabi Adam, na rantse muku da Allah ya saka shi cikin Ramadan ya tasa shi a gaba, ya sha mamaki a gurin Allah ta'ala. Duk wata matsala, Allah ne ya bugi ƙirji ya ce a kira shi zai amsa. Ai malam, ko me silimir ɗinku ya ce ma kira na Aminu da dare, kai ka san matsayi gare ka a gurin shi. Prefen garinku ka kai masa ziyara ya ce gobe ka kira na a daidai bentur waziyar, kai ka san a lokacin da manya suke ɗan rumtsa su yi barci ne. A lokacin da ka kira shi a bentur waziyar ya ɗan kiran ka, ka san matsayi gare shi a gurinka. To shi Allah ta'ala ba a bentur waziyar ba, a duk lokacin da ga dama ci a kira shi, shi zai amsa ba. Kuma da bugun ƙirji Allah ya ka saboda shi ya isa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ubangiji ku ce ud'uni, ku kira ni zan amsa muku. Kallau bi ila amrin Allah ya mana, ni Allah zan amsa muku. Sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Al-imam Ibn Kathir a tafsir al-Qur'an al-azim cewa innal ladhina yastakbiruna an du'a'i wa tauhidi, wanda suke girman kai akan kadaita ni da rukuna, yace da sanan za su shiga cikin wutan jahannama suna kaskantattu. Mu tashi yan uwa, mu jajirce da ibada, mu faɗa ma Allah bukatunmu, Allah zai biya. Ramadan lokacin da Allah ya ba mu wannan farsai. Malam, babu wata matsala dan ya daga cikin matsalolinmu muna da kokonto akan Allah. Yaƙinin mu ga Allah, yadda muke da yaƙini ga ɗan adam da haka muke da shi ga Allah, da mun zauna lafiya. Malam, ɗan adam ne zai ma alƙawarin zai ma kaza, sai ka sanya a zuciyarka ai yadda wani yake da mutunci, wallahi ba zai karya ma alƙawari ba. To ai Allah ya fi shi cika alƙawari. Ta'ala lahu an zalika ulun kabira, wallahi al-masalul a'la. Duk wani misalin da zaka ba daga Allah, Allah ya wuce nan wurin. Shi Allah bai karya alƙawari, sharadi yake bada, ayi kaza ni zan yi kaza. In ku aka yi abin da shi Allah ya ce, wallahi wanda zai ku saurara shi san lokacin da ya dace. Kuma wallahi duk yadda kai ganin lokaci kaza ya dace, na Allah ya fi dacewa. Cai kawai ku ga manzan amsa muku.
To Qur'ani abin da ke ba shine yin addu'a. Ramadana Allah madaukin sarki ya ma mutane alƙawarin amsa musu addu'a. Ina masu shiga cikin kunci suna zuwa suna tafa gamdiya gurin wani, ina kake da Allah? A ya sahibal hamma innal hamma min farish, abashir bi khairin fa inna farij Allah, idza butuli tafazaq billahi ward bihi, innal ladhi yakashifu al balwa huwa Allah. Allah yuhdithu ba'da usr maysaratan la tajza anna fa innal khaliq illa wallahi ma laka khairul lahi min ahadin fa hasbuka fi kullin laka Allah. Ya kai mai damuwa da bakin ciki, ya kai wanda shiga cikin kunci, bakin ciki kunci abin yayewa ne. Abshir bi kai, albishirinka da alkhairi mai yayi damuwa shine Allah madaukin sarki. Yace wai in an jarabce ka, an jarabce ka da sabo ce ka amintu da Allah ka gamshe da shi, domin mai yayi jarabawa shine Allah madaukin sarki. Allah yake farar da sauƙi bayan tsanani. Yace kada kai kashin haƙuri, mai halitta shine Allah madaukin sarki. Wani bawan Allah ce wa ufawwidu amri ila kaliki fa hasbi ilahi wa ni'mal wakil wala arji'ina ila ghairihi fa innal ilahi li kullin kafil. Yace wa ufawwidu amri ila kaliki, na fawwal al'amari na zuwa ga mahalicci na shine Allah madaukin sarki. Fa hasbi ilahi, Ubangiji na ya ishe ni, wa ni'mal wakil, ma dalla da majibicin lamarin in ya kasance Allah. Wala arji'ina ila ghairihi, bana koma gurin wani wanda ba Allah ba ce fa innal ilahi li kullin kafi, Ubangiji na akan komai Allah ya ishe mu, Allah ya wadace mu. Malam duk kuncin dan annabi Adam ya gano ma Allah zai zauna lafiya. Duk matsalar dan adam ya samu nagartacciyar aqida zai gane ma Allah zai zauna lafiya. Kuna ina da sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? An shiga cikin irin wani yanayi da wani kuncin da mu ba mu taɓa shiga irin shi ba, amma saboda mutanen da aƙidar su ba ta da ƙura, aƙida ce nagartacciya, suka sallama ma Allah lamarin su. Allah kuma sai ya ba su. Allazina stajabu lillahi war rasul min ba'd ma asabahum al-qarh lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakashawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wa tabu ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Allah ce wanda suka amsa kiran Allah, ƴan uwa mu amsa kiran Allah, wallahi mu wanke aqidun mu, aqidar mu ta zama nagartacciyar aqida, kada ka taba samun kokonto akan Allah. Alladhina tajabu lillahi wa rasul, wanda suka amsa kiran Allah da manzan Allah bayan raunuka sun same su, bayan cutuka sun same su, lillazina ahsanu minhum, ga wanda suka kyautata daga cikin suka yi tsoron Allah, Allah ce suna lada mai girma. Alladhina qala lahum an-nas, su ne waɗannan wanda mutane suka ce innan nasa qad jama'u lakum, mutane sun yi mugun shiri akan ku, sun tara akan ku, suka ce fakashan ku yi tsoron su. Wannan kalmar fazadahum imanan sai ta kara musu imani. Wa qalu, sai suka ce mu hasbunallahu, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, ma dalla da majibicin lamarin mai inda ya kasance shine Allah. Fanqalabu bi ni'matin min Allah. Shi yasa a ƙarƙashin wannan kalmar, ka san matsalar mu Ahlus sunna, duk lokacin da aka zo ta gaba Indiya ko magana aqida ya kamata a yi ta. Malam, inda Allah ya sa uwayenmu mata suna fahimtar waɗannan kalmomin, bokaye da 'yan tsumbuda sun daina cin kuɗinsu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Malam, wata mata kawai ciwon kai da ɗanta zai sai ta tsallaka gurin boka. Wata matar matsalar ita da mijin ne sai ta tsallaka gurin boka. A asali ita kuma mace inda ta gane ita ce bokan kanta da kanta. In dai magani ne ake cewa bokancin nan, to ita ce maganin kanta da kanta. Wata iya magana ne matsalar ta bata iya ba. In ta yi masa magana inda kasa an watsa mai kashin agwagwa, bata iya magana ba. Dole ba yadda za a yi ta iya mallakan mijin, domin ita jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdu man asa ilaiha. Ɗabi'ar zuciya an kaddare ta cikin son abin da ke kyautata mata da kyamar abin da ke munana mata. To ita matar bata iya magana da miji ba, bata iya wanka wa miji ba, bata iya ba miji abinci ba, bata iya sanin da zuwa ba, bata iya godiya in ya mata alkhairi ba. Sai ta ga kamar hankalinsa ya karkace da gare ta, sai a fara zuga ta je gurin wani malami yana da aiki kamar yankan wuka. Shi yasa duk galibi mata sun koma yan gutattakin mushrikai ba sani ba. Wallahi malam, a barbada can wurin, a barbada can wurin.
Wata araba ta da abokin zama, wata so take tare mijin da abokin zama, wata yi kaza, duk sai suka rabu da Allah. Inda sun riƙe sun san hasbunallahu wa ni'mal wakil, sun zauna lafiya. Sabon manzala ce aka yi ayi shiri a kansu, za a ya galgala su. A lokacin fa an dawo daga yaƙin Uhud. Kun san dai matsalar ta faru a yaƙin Uhud. An kashe wa manzo Allah sahabbai kusan mutum 70 a daidai lokacin da an ji wasu launi, kuma ana dawowa gida aka ce a tafi zuwa Hamra al-Asad. Sahabbai sun ji maganar manzo Allah, ba su yi wata wata ba suka tashi. Lokacin da suka tashi, sai wasu daga cikin wanda ba su je Uhud ba suka shiga gida suka dinga ɗauko makamai da su zai ce a ku koma gida, babu wanda zai bi mu sai wanda aka je Uhud da shi. Aka ce ya Rasulullah, sun yi launi, wannan sun yi launi ba sa iyawa, wani an cire hannu, wani an huda ciki, wani yana jin raɗaɗin an kashe masa ɗan uwa, wani an yi kaza. Yace duk da haka la yasharikuna illa man sharakana fil Uhud, kan wanda ya tarayya da mu an sai wanda muka je Uhud, masu raunin da su za mu je. Wallahi suka ce kawai sami ina wa dana mun je mu tafi. Haka aka lallaba aka ɗauko ni, an ɗaure wani kafa, an ɗaure ma wani hannu, an sarƙafe wani kaza, haka suka tafi saboda amsa kiran Allah da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah sai ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wa tabu ridwanallah. Ramadan lokacin addu'a ne. Ina masu matsaloli, malam mutum abu rodin shi sai an kashe gurin boka ya bashi magani. Ni ba san wace tsiya boka ke ba da ba. Wayan kura tana maganin zawo ta yi makanta. Kullum na kan ci akwai masu amsa magani waje ina da kalan nan. Sai na ce to wai idan har ana samun farin jini a gurin to su su yi farin jinin marwai. Ni abin akwai ban mamaki yanzu inda za a ce zo ka ci abinci da shi, saboda tsabar bakin jininsa da kyamarsa da ke baka yi cin abinci da shi. Amma na saboda shaɗan ya ma barbara a ƙwaƙwalwa sai ka gani wai yana da wani abin da zai iya baka za ka huta da shi. Abin akwai shirme cikin shi. To kai da kake da Allah, malam, idan har a yanzu ɗan adam yana da wani abin da zai iya nema gurin wani kaskantacce ya masa, me ya hana bai taimaka mata kana cikin mamanka ba? Wai a lokacin da kana cikin mamanka, wanda ɗan adam ba wai wani ba, ita da kanta da take ɗauke da cikinka in baka da lafiya ba da san baka da lafiya ba, amma a lokacin Allah ke ma magani. A daidai lokacin da ake sawwara ka, wallahi ko ita maman bata iya ta ba Allah shawarar ga yadda take son dan ya zo, kuma Allah ya bari ka zo dan adam cikakke, shi da kansa Allah sai da ya ba makansa. Wai yanzu da ka zo duniya za kan gare mu Allah. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan haka ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Wai digon mani, laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Allah ce mu ne muka halicci Adam daga yin laka ƙasa. Allah ce sai muka sanya zuri'a sa ƴaƴan shi kuma daga digon mani. Wannan digon mani, malam, ba kowane digon mani ba ne da ke fita daga cikin ɗa namiji da mace ake halitta shi ba, a'a, sai Allah ya zaba. Idan aka ajiye shi a cikin digon mani na a cikin fi qararin makin zai adadin kwana 40 sai a sake canza shi, sai kuma alaka gudan jini. Daga gudan jinin nan sai ƙara canza sai kuma mene muduga, tsoka. Daga wannan tsokar sai a sake canza sai ta koma ƙashi. Allah sai ce wannan ƙashi shi ma fakasaunal izama lahama, sai muka lulluɓe wannan ƙashin da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akar, sai kuma muka shiga cikin wata halittar ta daban. Allah ya fidda ɓangaren baki, Allah ya fidda ɓangaren hanci, hannuwanka. Ka kalli ɗan adam dan Allah, duk wanda ya koma gida a cikin mai je kalli madubi ga yadda Allah ya yi. Da Allah ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ta dace Allah ya faɗe ta. Kowa ya kalli kanshi a madubi. Ya Allah ya fidda ma fuska, inda Allah ya ga dama sai bar fuska haka nan a shafe. Allah ce bara ma kwalliya, sai aka fidda kwarmin ido guda biyu. A hakan ma in aka barka da ido kadai sai ka yi muni. Allah ce bara a fidda wa mashaka iska hanci guda biyu. Allah ce bara a buɗa wa baki gurin tura tuwo da wurin yin amai, aka buɗe ma baki. Allah ce to bar a sa ma na'urar ji, aka fidda ma kunnuwa guda biyu. A cikin kowane abu da Allah ya ce sai da Allah ya kawo wani hikima Allah ya ajiye. Ƙwayar idan ka guda biyu da Allah ya ajiye, Allah sai mata kwalliya, ga wani wuri fari, ga wani wuri baki, ta bakin kake gani. Yanzu wannan bakin mala a ƙwayar idan ita kanta, inda Allah ya bar idan ka abu da ka shiga ko ana iska, Allah sai ka wani sarbeti, wani asibiri, wani labule, wani kasari sai dora aka irce wannan fatar fuskar. In aka tado kura kawai dai sai ka sauke ta ka rufe idan ka, sai kura ta wuce sai ka buɗe idan ka. Sai Allah ya kawo wani famfon ruwa sai ya ajiye a cikin idanuwanka. Yanzu inda tsotsai ya sa wata kura ta shiga cikin idanka, zaka ji idan ya san wani bakon abu ya shigo, sai ruwa ya tare kai tsaye. Wannan ruwan ta doshi ake dan yayi maganin matsala baƙuwa da ta shigo idanka. Dai sai ga wannan kurar ta taru, da an muje sai kurar ta fitar, sai inda dare mata, sai idanka ya zauna lafiya lau. Allah ya baka hanci da nan kake shaƙa ka fidda. Wai hikimar Allah, yanzu adadin iskar da yake da shi in ka fitar sai itatuwa su yi amfani da shi da sauran dabbobi, kai wanda za ka shaƙo sai ma amfani a gangan jikinka. Allah sai fidda ma ɓangaren baki, a bakin duk wani ɓangare da za ka yi kyau sai da Allah ya sanya ma shi. Aka sanya ma makogoro, aka sanya ma harshe, ya taso tun daga cikin makogoron ya zo ya zauna a cikin bakinka. In Allah ya ga dama, ya ga dama ya bar bakinka a buɗe, amma Allah ce bara a ma marfi, sai Allah ya ma wannan leɓen na sama da na ƙasa. Allah in ya ga dama zai iya barin ka da dasa shi babu haƙuri, amma Allah ta'ala sai ya taimaka ma, sai ma mataunin kashi da kayan kwalliya, aka ma wasu gwabra gwabra a can lungu, Allah sai ajiye kuma ƙananan ƴan rirar ɗin ƴan kayan kalla a gaba gaba. Ka yi mamakin da leɓen saman na ƙasa kowane aikin shi daban, harshe aikinsa daban. Idan cikin kai tayar da maganar da kake da buƙata, in ta zo kan makogoro aka fasa ta, in ya kawo ma harshe sako, shi ma harshe in ya ɗauko dako sai ya kawo ma dasashin wannan kan haƙura. Daga haƙura sai su ɗauko sako sai su kama laɓa, leɓen sama da na ƙasa sai su gama su yi aiki, sai su fitar da irin kalar harafin da kake buƙata ka fitar shi. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqi ne wannan aikin. Ta yaya yanzu wai saboda ɗan annabi Adam ya zo duniya, saboda tsabar rashin kunya adam ne zai saba ma Allah, kaga mace da lafiya da ta ga ɗanta kamar ɗan kokowa. Ni abin da nake maki mana duk Nijar ba ɗan kokowa da bai sha ƙasa ba. Duk wannan burgumar da ake zuba a jikinsu, don na gwabra gwabran layin da mai washe jaraba da mai washe jaraba, duk kowa ba wanda bai sha ƙasa ba. Amma ba wanda ya taɓa riƙe Allah ya faɗi. Malam, in dai ka samu ka riƙe Allah, za ka tsaya ne a tsaye kyam, ko ana so a ga bayan ka ba isa ba, saboda buwaye gagara misali ya tsaya ma. A buga a buga ta faɗa cikin kududdufi, in ji Galarawi. Wala bai da za a yi malam. Malam, riƙe Allah shine zaman lafiya. To kina ashe Ramadan mun yi magana ne akan addu'a, shi yasa muka ce to ya kamata mu ɗan gaya mana a nan. Matan mu da suke zuwa gurin boka da ƴan tsibu, wallahi ba ku can ko wurin cin ba, ku tsaya gurin Allah ku sha mamaki. Ku tsaya gurin Allah ku sha mamaki. Ai ba a taɓa kiran Allah aka zauna cikin matsala ba. Shi yasa ai wata rana Allah yana so ya ƙara nuna Musa ƙudurarsa. Allah ya ki Musa gurin da'awa. Sai ce ilahi Ubangiji na mai yaqumu fi sha'ani ahli, Allah wa zai kula da iyalaina? Kafin Allah ya bashi amsa, ina ga Aljardani a cikin Jawahirin Lu'lu'iyya ma ya nakalto na kisai. Sai Allah ce Musa je ka bi wancan dutsen. Musa sai ya ɗauki sanda sai ya daki wannan dutsen, sai ya buɗe gida biyu. Dutsen yana buɗe sai wani dutse sake fitowa a cikin shi. Yana ƙara Allah ce buga shi, yana buga sai wani sake dutsen ya sake fitowa a cikin shi. Dutse a cikin dutse. Allah ce shi ma wannan da ya fito ƙara bugun shi. Yana bugun sai samu wata sharɓe mai tsutsa a kwance. Mai ba da labarin sai ce wa fifan mai ha shay'un ya jari, a bakinta ga alaman maskinan ta ci abinci ta ƙoshi, a maskina gudana a bakinta. Allah sai ta mace Musa, ka bigi dutse, dutse ya fito, ka sake bugun wani ya fito, ka bigi wani dutse ya fito, ga wata tsutsa a kwance a cikinsa a kwance, kuma kai ka tabbatar ba mai wuciya ba ce. Ce eh Allah, waye ba ta abinci? Ce Allah. Kai ce to yadda na ba ta abinci haka zan ba iyalanka abinci. Kenan ashe Allah shi ake kama a zauna lafiya. Ka bi Allah ka zauna lafiya. Malam Ibrahim bin Adhama wata rana ya taɓa yin balaguro, ya ce ina cikin tafiya na tsaya zan huta, sai na fiddo gurasa zanci. Ya ce ina fiddo gurasa zanci, sai wani hankaka sai zo yi wurce wannan gurasa ya sama da ita. Ibrahim bin Adhama ce ban haƙura ba sai na bi shi. Ina bin shi in shiga cikin dutsen nan, in shiga cikin nan. Yace can sai ya hau kan wani dutse ya zauna, ni ma sai na hau kan dutsen nan. Malam Ibrahim bin Adham ce a daidai kan dutsen sai na tadda wani mutum ne a saman dutsen.
Hannu a ɗaure, ƙafa a ɗaure. Wannan hankaka yana ɗaukan gurasar da ya kwato da guri na saka cikin bakinsa. Sai na ce kai mutum ne ko aljini? Ce wallahi mutum ne. Ya ce na yau balaguro ne dare ya man barayi suka tare ni a cikin daji, suka amshe dukiyata gaba ɗaya suka ɗaure ni. Bayan sun gama ta'addancin suka kama hanya suka tafi suka bar ni ana ɗaure. Amma abin da zai baka mamaki ce tun daga ranar da suka ɗaure ni har yau ban taɓa talaucin abinci ba. Wannan hankaka ke kama abinci na ce. Ba a kama Allah a faɗi yan uwa. So da Ramadan lokaci ne na karatun Alƙur'ani da yawaita yin addu'a. Ba wanda ya addu'a ya faɗi yan uwa, sai dai kawai a yi jinkiri. Ba wanda ya taɓa addu'a da kyakkyawan yaƙini. Matsalar mutane kokonto, to mun roƙa ko ya amsa, to bai amsa ba. Imanin dan ba a tilasta Allah. Shi Allah yaƙini ake bashi. In aka ba Allah yaƙini tabbata kawai a saurara lokacin da Allah ya ga dama abin da zai faru zai faru. Ku kalli mana waɗansu annabawa da Allah ya kabarta mana labarinsu a cikin Alƙur'ani, yadda suka shiga cikin matsala, babu abin da ya fidda su daga cikin matsala sai me? Sai addu'a. Allah ya magana akan Annabi Ayuba, wa Ayyuba izna da rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikra lil abidina. Can bayan Idrisa da Isma'ila Allah sai tsallaka ce wa zannuni idh dhahaba magadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulmati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Me ya faru? Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kazalika nunjil mu'minina. Allah sai ce wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warisina. Shima fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina. Waɗannan mutane duk roƙon Allah suke, Allah biya musu bukatunsu. Ko ga fursa na ta Ramadan, an yi sallah azhar, wataƙila ma ka je gurin tafsiri, kana sauran tafsiri, kana istighfari, Allah zai yayi ma zunubanka. Mun tara zunubai sun yawa, ga kayan laifin mutane babu tuba gurin Allah ta'ala. To lokacin Ramadan Allah kira yake, shin ina mai tuba mu amshi tubansa, ina mai neman gafara mu gafarta masa, ina mai kaza mu yi masa kaza, ina mai kaza mu yi masa kaza. Lokaci ne na alkhairi. Magana ta uku, Ramadan lokacin tausayawa da yalwata ma al'umma. Shi yasa wanda Allah ya ba su wadata su yalwata ma al'umma ga abin da Allah ya ba su akwai alkhairi. Wallahi malam, har kullum idan na ga zan iya taimaka ma wani da wani abu, babban abin da ke zuwa cikin kwalwata, wannan ne mutumin da zan ba bawan Allah ne, ni ma bawan Allah ne. Yau sai gashi Allah ya fifita ni da wani abin da rayuwar shi take da buƙata, kuma ni ma na san Allah nan ya bani. Wannan abu yana ƙara min yaƙini a raina cewa jarraba na Allah ya akan abin da zan ba wani. Ramadan ake yi, amma wallahi kakan iya samun wani a lokacin da za a buɗe baki ba shi da dala 20 ɗin so madara ko abin da zai buɗe baki da shi. A daidai lokacin da gidajenmu sun cika da abin da za mu yi buɗe baki da su, mu gano na hikima ce ta Allah ta'ala. Mu yalwata bayan Allah. So da yawa wani yakan iya azumin mutum 100 a wuni, ga ladan azuminsa ga ladan azumin mutum 100, kun ba tare da an rage musu ladan su ba. Ku kalli a harami mana yadda ake yi. Mutane suke zuwa suna neman alfarma a ba su dama su ciyar su yi buɗe baki. Rubutu ake a baka takarda. Akwai ɗaya daga cikin malamai da ya bani labari yake cewa wani ya taɓa ba su labari ya je umara, suke tattauna da shi akan yana so yana zai ciyar, a ba shi dama sahu ɗaya kaɗai ke da buƙata. Ya ce wallahi da ya kai takardar shi bata fito ba sai da aka shekara 3. A shekara ukun da ta fito aka ce an ba shi dama, amma ga wani masallacin juma'a can a wani ƙauye wuri kaza can da zai iya kai ya ciyar, nan ɗin da ko ina ya cika. Haka ya dinga ɗaukan abincin buɗe bakin yana kai ƙauye nan har aka ƙare azumi na ce da bayan Allah. Saboda me? Ya san alkhairin ladan da ke ciki. Malamai ku bari ku ji su waɗannan laraban fa Ka san wasu mutane suna ganin cewa ai kuɗi gare su kaza, wallahi wani salar ɗin aikinsa ne ke ɗauka a ciki ke fiddawa jaka goma goma duk wata, jaka goma goma, sai lissafa a jaka goma goma kullum zai wa mutum 10 buɗe baki da jaka ɗaya ɗaya. Ya so ruwa ya aje, ya so ɗan maka ya aje, ya so ƙosai ya aje, sai lissafa duk mutum ɗaya zai ci jaka guda, sai kira mutum 10 ce ga buɗe baki ya ba su. A adadin wannan watanni haka ne ke ciyarwa. Hatta waɗannan masallatan da ake ta gina mutane, wani fa yana ajiye wanda albashinsa da albashinsa ke tarawa, ya tattara ya tattara sai zo gina masallaci. Ana cewa Alhaji wani ya gina, a talaka ne irin kama aikaci ya ɗauke yau na aiki, kai ma jajirce kai. Mu yalwata daga cikin abin da Allah ya ba mu yan uwa. Sannan taimakawa jama'a tana rage kunci da hasada a cikin jama'a. A unguwa Allah ya fifita ka ga wasu, to ka san wannan fifita da Allah ma ita babin jaraba ce. Taimaka musu in Ramadan, ciyar da su, ba wani siga. Idan baka da dama da zaka tattara mutane kullum, dan so dan siga ɗaya shinkafar zaka ba su, ba su a gidajensu, za su sanya ka cikin addu'ar da kai ma baka san irin addu'ar da za su yi ma ba. Wani cikin kunci yake, wani bai da abin da zai ci, kuma ibada azumin yake yi, da shi da matarsa suna azumin amma ba su da abin da za su buɗe baki. Yau in ka kai musu abincin buɗe baki, duk maraɗi ba mutum irin ka gurin su. Malam, kyautatawa tana da alkhairi. Wani bawan Allah wata rana a ire mu ya je sayan irin kayan cikin nan na kaji da ake tsirewa. Mu ci ana saida su ne wani 500, wani naira 1000. Yana tsaye, Allah ya kawo wani bawan Allah zai sayi kaji, shi kuma sai gaisa da shi, sai ce a sa wani kaza ɗin shi ma. Da ya tashi masa godiya, taka Allah jikan lahira. Kun gane abin da ke nufi? Zai ce Allah jikan mahaifa, kauce Allah jikan lahira, saboda ya rude mala. Saboda mai kyauta ce aka yi masa wanda bai tsammanin ta ba. Shi ya je sayan dan hanji ɗaya, je shi da mata a ɗan lamusa da a ɗan jigalmi galmi a bakin, amma sai ka ce a bashi kaza guda, kawai zai ce Allah jikan mahaifa, sai ce Allah jikan lahira. Kyautatawa tana rura ɗan annabi Adam ya ji daɗi. Wannan daɗin da zai ji a rai, ko ya ma addu'a ko ya ma addu'a, kai ma Allah zai faranta cikin kai da ka faranta cikin sa. Mu ciyar cikin Ramadana yan uwa, mu taimaka. Kuna ina da sabon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, talakawa suka kai har suna kishin kuɗin masu kuɗi saboda alkhairi da masu kuɗi suke yi. Suka zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ai manzo Allah, ma'abuta dukiya sun tafi da alkhairi mai yawa, suna sallah kamar yadda muke sallah, suna yin azumi irin yadda muke azumi, amma suna yin sadaka, ba ma samun damar sadaka, ba ma samun damar yin sadaka. Manzo Allah ce shin ba na faɗa muku wani abu da za ku yi ba? In kun shi kun shiga gaban duk wanda ku shiga gaban sa bai kamo ku, sannan wanda kuka taso gaba za ku kamo shi, sai wanda ya irin abin da kuma kuka yi. Suka ce ya faɗa mana manzo Allah. Sai ce ku yi tasbihi, ku yi tahmidi, ku yi takbiri, ku yi tahlili a ƙarshen kowace sallah 33 uku, 33 uku. In kun cika da wancan na 100, kun shiga gaban duk wanda kuka shiga gaban sa. Sai ga masu kuɗin sun ji labarin su ma suka cafke, ga tasbihi, ga tahlili, ga sadaka. Suka zo suka faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan alkhairi ku ya haƙuri, zalika fadlullahi yuti man yasha. Allah ne yake ba wanda ya ga dama. Ga ibada, ga dukiya, sannan kuma ga yin ibada, ga taimakawa, ba ƙaramin alkhairi ba ne. So yan uwa, Ramadan abu na gaba shine muna da wani dare kwara ɗaya da yawa kan wanda ya kuskure ya asara shi, Lailatul Qadari. Sai dai kullum ni nakan kalubalantar mutanenmu da suke nuna kamar za su ma Allah wayo, ba a yin ibada sai goman ƙarshe ta zo dan a can ko Lailatul Qadari. Yau dan gidan ku ne shi? Wai mana ba a tashi a jajirce ibada da farkon goma farko da ta tsakiya, sai a ta ƙarshe. Ta ƙarshen because wai saboda watan Lailatul Qadar yana nan a cikin shi, can za a canko shi gurin sallah. Lailatul Qadar, bari ku je uwa, duk wani mutum da ya rayu a cikin Ramadana zai bi ta cikin Lailatul Qadr ya wuce, amma ba kowa ke samun alfarman Lailatul Qadr ba. Duk Ramadan ɗin duniya akwai Lailatul Qadari, kuma kowa sai ya bata cikin sa ya wuce, kuma kowa daren zai ga daren, amma wai ganin daren menene shi? A samun alkhairin daren shi ake magana. Akwai ta cuwa-cuwa da aka taɓa daɗewa ana gaya mutane ita, duk wanda ya samu Lailatul Qadari zai ga cikin dare itatuwa sun duka suna sujada, zai je gabas ana tasbihi, yamma ana tasbihi. Malam, ina ga duk mutumin da ya fito ga iccen gidan shi ya duka, kila sai an kamo shi kuma. Wallahi malam, sai an sa mai sarka, ina ga alama.
Ƙarya ce kawai zunzurutu. Sai aka ce akwai wata mata ta ga Lailatul Qadari, sai ta yi tunanin kana ƙaryata ta. To in ka gani a ƙaryata ka mana. Sai ta ɗauki adikonta sai tura can tsawon lobedi da ta yi na ga Lailatul Qadari. A ce a ƙarya ce, to kuɗi ba can sama. Wai sai aka ɗan kwalinta a can sama, aka ce to can ɗan adam bai iya, a to kenan icce ne duka yayin sujada sai ta ɗaura masa. Ka ji ƙarya da Allah. Mu abin da Allah ce mana kawai Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadr ya fi wata dubu, watan da babu Lailatul Qadr a ciki. Wata dubu shine shekara 83 da wata 4. Ibada a wannan daren kadai tana da ladan kwatankwacin shekara 83 da wata 4 in an yi ta cikakkiya. Ba wani abu ne ake ibadan nan da ka san ana yi, ita ce ake jajircewa kawai. Karatun Alkur'ani, azumin na azumin da ake yi, sai kuma yin azkar. Waɗannan su ne ibadojin da ake samun sallah a cikin jami'i. Wannan su ne alkhairin da ake samu a cikin Lailatul Qadr fa. Wani kuma da ya ta duniya kawai ke rago duniya, wani so ke gane, wani fa daɗe wanda ake a cikin sujada ana sallah na fa kawai duniya ce ake rago. Allah kuɗaɗen nan ne. E tabbas talauci ba abin so ba ne, amma asalin abin da ake da buƙata lahira. In lahira ta yi kyau komai ya biya ƴan uwa. In lahira ta yi kyau komai ya biya. Saboda haka ƴan uwa, mu yi shirin shiga Ramadana. Wallahi watan Ramadana watan alkhairi ne. A ƙarshe ina jajirtar da mu matan mu, wallahi kan mu yi sake da su. Kar mu zo mun jajirce da ibada bari matan mu su kai mu wuta. Mu cije, mu jajirce, mu gaya musu fa waɗannan matsaltsalin da ake fama da su a duniyar nan a yanzu, su tashi mu gaya ma Allah mu fita daga cikin matsala. Matsalar to da ake kokowa da masara a cikin gidaje, in an samu da su za a ce su tashi ai kokowa a kada masara. Eh, a gaya ma Allah madaukin sarki matsala. Ai istighfari, wancan mu tuba ga Allah. Mun istighfari, mu ce gidan mu istighfari, akwai samaratul istighfar. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. A can sai ce wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallu mujrimin. Saboda haka mu yi istighfari ya kuwa, mu yi wata salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Ramadan. Lalle za mu tara alkhairai da yawa, za mu tara lada da yawa. Ƴan uwa, khairul kalami ma qalla wa dalla. Babban malami na amini, abokin aiki, abokin jihadi, nan zan tsaya insha Allah. Kuma mai masaukin baki Malam Muktar da sauran ƴan uwa aminai da abokan arziki da aka kama da ƴan uwa da suka zo saurare, ina muku fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ka tallafa rayuwar mu duniya da lahira. Allah ka tsare mana mutuncin mu da imanin mu. Allah ka tsare mana mutuncin mu da imanin mu. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Dukkanin abin da ba ma iyawa Allah ka iya mana. Allah ka shiga cikin lamuran mu ya Allah. Allah ka shiga cikin lamuran mu ya Allah. Akwai yan uwa da suke bara addu'o'i a cikin duk inda muka karatu, Allah ka san buƙatar su, Allah ka biya musu ya Allah. Akwai wanda kuma mun ga dacewar mu masa addu'a saboda muhimmancin su a tare da mu, Allah ka san su, ka san buƙatar su, Allah ka biya musu. Allah ka biya bukatun mu gabaki ɗaya. Wannan wata na alkhairi da ke tunkaron mu, Allah ka sa mu shiga cikin shi da alkhairi. Dukkanin abin da zai hana mu azurta shi, Allah ka yi mana maganin abin nan ya Allah. Allah ka faranta mana ciki da arziki da alkhairi a cikin wannan watan Ramadan. Bi rahmatika allati was'at kulli shay'in ya wani ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallim. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. Tunatarwar da malam ya yi mana kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki baki ɗaya. Wanda karatun malam babu wani abu da mutum zai ƙarawa. In ka ce ka yi ta'aliki sai dai ka tada liki, ko ba haka nan ba? Shi kuma tada liki ai ɓanna ne. To muna da Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi, mu kuma Allah ya azurta mu da aiki baki ɗaya. Wanda a gurguje akwai wata gaba mai mahimmanci wadda malam ya tattauna kanta, shine yadda musulmi suke tunkarar watan Ramadan. Babu shakka watan Ramadan wata ne wanda yake na gafara, wata ne wanda yake na rahama, wata ne wanda yake ana inta bayi daga wuta zuwa aljanna. To amma za a wayi gari da dama Ga bonus ina Allah ya yi amma ba su samu ba saboda mi rishin rabo. Malam ya karanto hadisi wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya yi asara shine mutunan da watan Ramadan ya wuce Allah subhanahu wa ta'ala bai yi mishi rahama. To muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin bayin shi wanda za su samu wannan rahama. A gurguje, yana daga cikin tunatarwar da malami shine ya ne ya kamata mutum ya tunkari watan Ramadan. Shine mutum zai tunkari wannan wata da niyya kyakkyawa. Muna fahimta. Niyya kyakkyawa shine ka yi niyya cewa insha Allahu ta'ala wannan watan na Ramadan za ka yi ayyukan alkhairi wanda suka yi wanda ka yi watan Ramadan da ya wuce. Muna fahimta. Bayan wannan, bayan mutum ya yi niyya kyakkyawa wanda zai niyyar nan ita ce za ta taimaka mai, za ta ƙara mishi yunƙuri dangance da ayyuka na alkhairi wanda zai ba gaba. Haka kuma ana son daga cikin abin da mutum zai tunkara watan Ramadan da shi shine mi akwai tuba da kuma kwaɗayin rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda malam ya ce, za ka ga yanzu magidanta da dama su babban matsalar sai yanzu ita ce shinkafa, ko ba haka nan ba, ko kuma masara ko wani abu da sauransu. Wanda in ka karanta tarihin magabata za ka ga su shekarar su baki ɗaya Ramadan ce. Shekarar baki ɗaya Ramadan ce, saboda mi suna yin wata shidda. Muna fahimta, suna wata shidda suna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kai su watan Ramadan. Sannan wata shiddan na gaba bayan sun yi watan Ramadan, a wata shiddan za su yi ta'adda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukan da suka yi. Shi yasa sai na Ali yake cewa mutane su mai da hankali ƙwarai wurin addu'a ta Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukan da suka yi. Kullum ina ba da misali cewa in wanda suka gina Ka'aba, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi shine Ka'aba, ko ba haka nan ba? Amma za su rinka daga hannu suna rabbana taqabbal minna. Wanda suka gina Ka'aba, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, suna addu'a Allah ya amsa musu, to ina gani da kai? Ko ba haka nan ba ne? Wani ko butan masallaci bai taba sai ba saboda rashin rabo. Ko amma yana kallon aljanna dole dole sai sun shiga, saboda mi? Wataƙila in an kira sallah yana zuwa yayin yadda ya ga dama. Wataƙila in azumi ya zo yana yin azumi yadda ya ga dama. Ko ba haka nan ba? Sannan yan uwa, yana daga cikin abin da ake so mu tunkari wannan watan Ramadan da shi shine bayan tuba da kwaɗayin rahama Allah subhanahu wa ta'ala, shine mu nesantar da kanmu daga duk wani abu wanda yake na saɓan Allah ne. Yanzu kamar yadda na sha bayani shine zaka ga wani yanzu ba Ramadan na zawa ba, to lokacin da zai goge samun espace cikin portable ɗin shi da cikin kwamfutar shi, wai shi lokacin kallon seri ne ko lokacin kallon film ne, ko ba haka nan ba ne ba? To kaga wannan ba lallai mutum ya samu wannan alkhairin da Allah subhanahu wata'ala yake rabawa a cikin watan Ramadan. Sannan ‘yan uwa, mu ƙaurace ma duk wasu abubuwa wanda suka sahi musamman shirka, kamar yadda malam ya yi bayani, da kuma bid'a a cikin addini. Kakka yarda watan Ramadan ya zo kana mai shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kakka yarda watan Ramadan ya zo kana mai bid'a cikin addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Musamman babban abin shine shirka, malam ya yi ta bayani kan shi. Shine yanzu zaka samu musulmi da dama wallahi suna yini ne da yunwar banza. Da har in kana bibiyar bokaye da malaman tsubu, ka sa wasu karhuna gidanka, ka sa can, ka sa can, wallahi ba a da buƙata ga azumin ka. Kai ba hau mai bibiyar bokaye da yan bori ba, annabi cewa duk wanda bai ba shaidun zurba, ko ba haka nan ba ne, da maganganu irin wannan, ba a da buƙata da azumin shi, ya ma aje azumin nashi. To ina ga mai bibiyar bokaye, ga mai bibiyar yan bori, ga mai bibiyar malaman tsubu. Sannan wallahi wata dama ce da Allah ya ba mu, wallahi ba mu da garantin cewa wannan Ramadan mai zawa da mu za a yi, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa yana daga cikin abin da annan Muhammad sallallahu alaihi yake cewa mutum ya ribata, kamar wasu yadda ma Abdullahi bin Abbas sai yake ce mishi faraga ka qabla shugulika.
Ka ribaci dama da Allah ya baka kafin rashin ta ya zo. Za ka samu da dama daga cikinmu babban abin da muka ba da hankali, kamar da malam ce, a siyo maka, a siyo nama, a siyo madara, a siyo kaza, ba shi ba ne ba manufar da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ka watan Ramadan. Manufar da yasa Allah ya kai ka shine ya nihe ka da wata rahama ne wanda wallahi ba wani abu na duniya da zaka badawa don ka samu wannan damai. Mun san in mun fahimta ba. Shine ba ƙaramin alheri ba ne ba Allah ya kai ka wannan lokacin. Kallahu sabi Ramadan ana liƙe ƙohi ne na wutar jahannama. A buɗe ƙohin aljanna, kullum ana transfer daga wuta zuwa aljanna. To amma kai Allah ya kai ka wannan lokaci, ai ba lokacin shirita ba ne ba. To shi yasa ƴan uwa mu ribaci wannan dama, mu ribaci wannan baiwa, mu ribaci wannan arziki da yake tunkara mu ta hanyar ayyuka alkhairi mabambanta wanda aka samu annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yi shi da sahabban shi. Kenan mu ƙaurace mu shirkoki, in ka san kana yi ka tuba, dan duk wanda ke irin wannan shirkokin to azumin shi ma wahalar banza yake, duk ibadar da yake Allah bai amsa. Kamar yadda malam ya ce, kaga yara ƙanana ana tarataya musu layu su ba yan kokowa ba, ko ba haka nan ba ne? Kaji an ce wannan layin maganin haƙori ko maganin zawo, to ina laya take da alaƙa da haƙori ko kuma zawo? Wani shirme kawai mara amfani. Sannan abu na gaba da malam ya tunatarwa shine musamman ga magidanta su sa ido dangance da matansu a cikin wannan wata. Ka zamna ka yi mata nasiha ka ce lantana ba fa Ramadan ya zo ba ke ki share ciki kawai ki ce watan bautar ciki ne ko a'a, duka ba shi ba ne ba. Kin san meye babban manufai? Shine ki samu rahama Allah, ki samu gafara Allah. Kamar yadda malam ya ce hatta lailatul qadarin nan wasu daga cikin mudibi suke wani abu ne wanda ake hasko ma hitila, ko ba haka nan ba? An ce wai wata tsohuwa wani jikanta ya hau saman ice sai ya hasko mata hitila. Ko ne ya hasko sai ta ce kuɗi da awaki ya Rasulallah. Kaga wannan yayi magana malam. Dama mutanen mu ko sun yadda suka yi ba wani aljanna ba suke roƙo, mi suke roƙo? Duniya. To kadiba ha lailatul qadar nan ba wani abu ba ne da za a hasko ma ko wani abu ne da zaka gani, kawai ibada ake so kai a daren. Shi yasa annan Muhammad sallam ya ce man qama lailatul qadri imanan, kai sharadi shine kana mai imani, imani da Allah, arkanul iman duka ka cika su, sannan wahtisaban, a kana mai kwaɗayin lada, kana mai kwaɗayin rahama wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ‘yan uwa mu ribaci wannan alkhairi da ke tunkara. Musamman malam ya yi magana ta gaba shine abin da ya shahi musamman ciyarwa ga wanda suke da hali. Dama ce Allah ya baka. Me ke nuna ma shekara mai zawa kana raye? Me ke nuna ma shekara mai zawa za ta zawa ta tarda ka da irin wannan kuɗin? Sai ka zo ka tarda tabul kwano ya hi takwas, kai ko jaki ne ai sai ka bar wani. Ko ba haka nan ba, a gyara wancan, a lalata wancan, a taɓa wancan. Ga mabukata cikin unguwa da yawa, wani abin sai dai da sahi a hiddo a zubda. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ya sa horin ciki cikin zuciyar mutum da yake musulmi mai imani ya hi soyuwa da ya zamana a masallacin shi tsawon kwana 40. Ku diba da kyau, wai ho kyauta ce aka mai ta kaza guda, ya ce Allah shi kan lahira ma baki ɗaya ba wanda ya mishi kyautan. To me kake tsammanin wannan kazar ta kai biyar? A? Akwai wani mutum da aka mai kyauta ya suma malam.
Son jin daɗi.
Matar shi ta aihu ya je yana neman taimako, to ya je wurin alhazan nan masu kyauta wadda ta amsa sunanta kyauta. Ko da ya zo ce yana neman taimako kaza kaza, sai Alhaji ce a bashi miliyan 1. Ko da aka baya miliyan 1 sai ya suma. Sai aka zo aka ce ma Alhaji wannan wanda ka ba kyauta kaji kaji ya suma. Ce mi yanzu ma haka yana likita, ko da ya je ganin shi hana ce a ƙara mai wata. Ko? To amma mu fa yanzu Masu imanin wannan zamanin ne ke ba da kunu ba sukari. Masu imanin wannan zamanin su ne ke ba da kunu babu sukari. To marasa imanin ha? Koko, to kenan wata ne na ciyarwa. Ka je ka karanta daga cikin sahabbai irin su Ibn Mas'ud, irin su Ibn Abbas, zaka samu an rawaito da damar su, wasu su ma ba su buɗe baki sai tare da miskinai a tattare da su, sai tare da wanda suke mabukata. Shi yasa yan uwa mu dage da ciyarwa, sannan musamman ga wanda suke ma'aikata ne ko kuma 'yan kasuwa ne, damar da Allah ya ba ku yi amfani da ita cikin watan Ramadan. Ka sauƙaƙa ma mutane in kai mai shago ne, in kana da wata ma'aikata da take da alaƙa da abubuwan da musulmi suke da buƙata da su cikin Ramadan, to kai ƙoƙari ka sauƙaƙa ma al'umma, ka yi ragi ko ya yake. Albarkacin watan Ramadan, kai ma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci dukiyarka, ya albarkaci rayuwarka, ya albarkaci zuriyarka ma baki ɗaya. Muna fahimta ko? Sannan yan uwa, malam yayi wata magana shine dangance da abin da ya shahi qiyamul layl, ko mu ce salatu tarawih. Wannan ha da sharaɗin karɓar ibada shine sai kayi dan Allah, sannan sai kayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman mata. Wallahi akwai wanda suna zuwa sallar qiyamul layli ne ko sallar tarawihi kawai saboda ta ga kishiyarta ko makwabciyarta ta tafi, ita ma bari ta tai ka a mata gori a ce ba ta zuwa. To babu asarar da ta kai mutum yayi aiki ba dan Allah ba. Za ka ga an zo ƙiyamun laili, kaga wasu suna kuka ko, amma wai kukan da take menene? Wai dan ta ga wata da kusa ne kusa da ita ta yi kuka, ka a ce ita ba ta da imani ba ta yi kuka ba. Kukan ma uniform ne. An yi da ƙiyamun laili malam, mata suka cika mu da kuka yadda ka san su sai da aka jije sun dawo duniya. Ana hitawa wata ta take wata za su bala'i na nace an dai ji kumya. To duk kukan da aka yi, to sharaɗin shine kai dan Allah a rinka ɓoyewa, kamar yadda malam ya ce ka ai mu ƙiyamun lailin nan ina kai ni in aka fara da ni, to wa kake gaya ma? Akwai wanda in ya zo duk inda yake zuwa sai ya ji a dai ga ya zo. Magabata suna ɓoyewa ma ne, saboda kai babban gurinka shine Allah ya amsa, ba gurinka ba a ga ka zo. Wani yana ba labari ana ƙiyamun lailin nan, to akwai wani da ya sani sai ya gan shi wai sai ya yana kuka, ya ce cikin sallar nan bai san lokacin da ya ƙara yan faɗi fa bai leƙa wai ga wani ne yake kuka ko kuma shi ba ne. Wataƙila ya san imanin shi bai kai ne kukan ba koko da sauransu. Ko to kun ga yana da kyau, amma mu gyara mu yi dan Allah, sannan mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda malam ya ce, babu wani nasi da ya zo ayar Qur'ani ko hadisa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai ko da shiriyar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wanda suka biyo bayan su da kyautatawa, cewa dole ne a wurin qiyamul layli sai an sauke alqur'ani. Wallahi in ka ɗauka ka karanta tarihin yadda manzo Allah ya karanta da wannan sallah ta qiyamul layli, kusa in ka ɗauki qiyamul Ramadan ko salatul tarawih na Muhammad Nasiruddin Albani, zaka ga al'umma da dama sun kauce daga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da aimi ai wannan ibada ta qiyamul layli. Muna fahimta ko? Kenan abin da ake so mu yi koyi da manzon Allah, sannan mu yi dan Allah. In kana iya ma ka nemi wani masallaci inda babu wanda ya san ka, ka je ka laɓe ka yi qiyamul lailin ka, ko kuma ka je ka laɓe ka yi sallar ka ta tarawih. Sannan abu na gaba shine mu yi kwaɗayi, mu yi fata Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da malam ya ce, ya kai mu wannan dare na Lailatul Qadr, kamar yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce, kamar yadda ayar Qur'ani ta yi bayani, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. In ka samu ibada a cikin wannan daren, to amma fa sharaɗin kalli kullun abin ƙara dawa ke sai kana da imani da Allah, shine baka bibiyar bokaye da yan bori da malaman tsoro. In kai bauta, bauta ce ake so kawai kai a cikin daren, ko sallah ko karatun alkur'ani ko wani abu, duk abin da kai in dai na bauta a same ka daren kana bauta Allah subhanahu wataala, ka samu wannan dare na Lailatul Qadar.
Muna fahimta ko? Sannan uwa, mu yawaita addu'a dangance da halin da al'umma suke ciki na mi na kana da buƙatar kaza, kana da buƙatar kaza, to wannan lokaci ne na mi na addu'a. Amma ni dai ina ba da shawara, duk wanda zai roƙa wani abu ko, wallahi ka fara roƙo aljanna kafin ka roƙi komi. Wallahi zai iya yiwa duk sai ka gama roƙon an amsa ba, amma ba kai za ka ci ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Ka ga mutum ya yi doguwar sujada, wataƙila har ya baka tasai, sai ka ga duk sujadan nan kawai wani ɗan guntun kare ne yake roƙo. Ko ba haka nan ba ne? Ko wata ƴar guntuwar mota, kai da ka zo gaban Allah. A? Wani sirri shine wallahi har in ka nihi lahira sai Allah ya baka duniya. Malik bin Dinar yake cewa mun sha gani da yawa daga cikin magabata, duk wanda ya nihi Allah da aikin shi ko duk wanda ya nihi lahira sai Allah ya bashi duniya kuma ya bashi lahira. Yace amma ba mu taɓa gani ba wanda ya nihi duniya kuma Allah ya bashi lahira. Kenan yan uwa, babban abin da ake so shine mu yi fatan mu sami yarda Allah, mu yi fatan duk alkhairin da Allah subhanahu wata'ala yake rabawa a cikin wannan watan ya same mu. Sannan mu bi hanyoyin da za mu haɗuwa da shi. Shine duka malam ya ba da shawarwari musamman daga cikin irin abubuwan da bai kamata a ce mai azumi na yi ba: gulma, a sauraron music. Sannan akwai musulman Ramadan, shi kawai musulmcin shi bakin da Ramadan ne kama, sai ya je ya aro tsohuwar, ya je ya aro wata doguwar tsohuwar riga, ko ba haka nan ba, ya je ya aro katon carbi. Shi kawai yanzu Ramadan ne zai bauta ma, daga azumin ya wuce tun daren sallah zai halbe duk ibadar da yi, zai sa ƙafa ya halbe ta, daga ranar na an shiga suwari, ko ba haka nan ba ne ba? Daga ranar nan ya ɓata. Sannan akwai kamar yadda na ce wanda su musulmi ne amma musulman Ramadan, su duk ibadar da ake yi kawai sun tsaya ne bakin Ramadan. Magabata sun ce yana daga cikin shaida, yana daga cikin alama ibadar ka ya karɓu, kamar yadda malam ya ce Ramadan wani makaranta ne da yake tunkarar mu, shine a ga ka ɗore da ayyukan ibada, ka ɗore da ayyuka na alkhairi. Ba daga Ramadan ya wuce ba shikenan duk wata masifa da gulma da tashi hankali da kai ake yi. A ba haka magabata suke ba. A gurguje yan uwa, ina ji ya kamata mu takaita abin da yasa ba a yi magana kan hukunce-hukunce ba, wasu abubuwa da ke karya azumi da suke bata azumi, abubuwa ne wanda kusan duk shekara ana yin bayanin su, ko ba haka nan ba? Amma ya za a yi mutane su gyara zuciya su tunkari wannan watan Ramadan? Sannan ga malumai na Allah ya azabta al'umma da su ko ina, duk wani abu da ku gane ba, ku yi ƙoƙari ku tambaya. ‘Yan uwa, Ramadan innan ba yiwa haka dace sai ka yi ibada da ilimi, sai ka san hukunce-hukuncen azumin, me ke lalata azumin, ko ba haka nan ba ne ba? Wataƙila kana ta azumin ma azumin karyayye ne, ko baka ma ɗauke shi ba kai baka sani ba. A haƙuri na ce lokaci ya yi. Sannan akwai wata shegantaka da yawa daga cikinmu suke yi. Shine wace shegantaka? Shine zaka ga wasu mu saboda rashin rabo sun ɗora wata fada, ita fada ba ta ce sai cikin azumi. Ka wuce ka ta yi ƙiyamun laila haka dawo suna nan, ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi wannan ba ƙaramin rashin rabo ba ne. Sannan da gayu wanda suke kwana sallah azhar da la'asar sai ya taso ya haɗa yayi hada ma asubai, ko ba haka nan ba ne? Za su ɓata dararrakin su ne. Da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce tasaharu fa inna fi suhuri baraka, ku yi sahur, a cikin sahur akwai albarka. Shine kai sahur inda ya dace da na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wani lokaci ne manzon Allah ya karantar da ai sahur? Shine ƙarshen lokaci. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa inna ma ashal anbiya umirna bit ta'khir suhurina ko wa ta'jil futurina wa an naj'ala aymanana ala shama'ilina fi salah. Su duk tare annabawa ya ce Allah ya musu umarni da su jinkirta sahur. Kenan zaka ga matasa da yawa wai shi bai kwanci sai 0 r inar da 0 3 ba dan komai ba, sai ce bari ya cika cikin shi kawai sai da sahi.
Muna fahimta, wannan ba daidai ba ne. Baka ji ya ce a'a ni estoma ke gare ni, ba ni iya tashi in yi sahur. Wa ya ce in ka tashi sai ka ci wani abu? Ɗauki ko ruwa ka sa. Annabi ya ce akwai albarka, nemi wannan albarkai. Kenan uwa, sahur ana yin shi ne gab ƙarshen lokaci, ba a san a yi sahur tun da wuri-wuri. Wannan ba sahur ba ne wanda manzo Allah ya karantar da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan akwai gwannai wanda su kuma in aka sha ruwa ba su sha, ko ba haka nan ba ne? Wata gwaninta ce bari yayi sai duhu ya shigo. Kana kwaikwayo da yan shiya ko yan kalaka, to kana jiran taurari sai sun hito ne. Ana gaggauta buɗe baki, bakin da ka ji an rangada kiran sallah kawai malam sha ruwa. Shi ma ladan in sai da ya sha yake kira ko wannan kira, in ba ka sha ruwan ba ka yi shi. To ana gaggauta buɗe baki, shine shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan akwai abin da na manta wurin sahur. Duk lokacin da kake sahur, hadisa Abu Huraira ko, idan kana sahur kaji, kana tsakar sahur kaji ladan na kiran sallah, ya za kai? Sai ka aje kwanan ko ka mai da lomai, ka ɗauko wata ƙahon ta kaza, wata ƙahon kaza ka yi cikin baki da ita, ka ji ladan na kiran sallah, ai da sa sai ka kulla gaba da shi ko dan bakin ciki, saboda shi bai ci kaza ba zai hana ni in ci ko. To amma in ka nemi ilimi fa, wai wannan ina ba da misali ne, in ka nemi ilimi fa, ai manzo Allah ya ce har in ɗayan ku yana tsakar sahur, ladan na kiran sallah, bar shi ya ta kiran sallah, cika jinka. In akwai wata ori ba ku sai ka yi da ɗauko hauda, in ya so ladan ka bi shi ku je ku yi sallah, ko ba haka nan ba? Shi kaga ya ja baƙaƙen kiran sallah, kai ka ja na kaji. Muna fahimta ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna daga cikin bayi wanda za su dacewa da wannan wata mai albarka. Iyayenmu da dama da wasu daga cikin malamanmu da 'yan uwa wanda ba su samu wannan damar ba, muna addu'a wanda suka yi baya Allah ya karɓa musu. Allah ya ji kansu kuma ya gafarta musu. Sannan mu dage da karatun Alkur'ani cikin watan Ramadan, ka dage iya gwalgwado. Ka ga nan ma asara ta kai asara, musulmi bai iya karatu Alkur'ani ba. Akwai wani saboda rashin rabo ko daga alhamdu zuwa alamtar kaifa bai iya ba. Ka san Allah ya muna arzikin jahilai dubga dubga malam, wallahi. Da mazan da matan, in ka ga ka tardo kubura tana sallah, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd, kaga ita wannan har Ramadan in yawanci komai bata samu ba. Haka shi ma ka tardo wani na sallah, tsakanin ruku'in shi da dagowa daga ruku'in babu bambanci. To wannan mi zaka ai wallahi sai dai ka sha kashi in ka mutu kana irin wannan sallah, saboda manzo Allah bai karantar da ita ba. Yan uwa, addinin musulunci addini ne na karatu da Ramadan da wajen Ramadan. Za mu saurara wa nan abin da malam ya karantar da mu na daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko aiki da shi. Kuskure kuma akwai tambayoyi? Subhanallah. To da yake ga babban shehi na.
Ganin malam, ai malam farko amsa su malam, baki ne suka zo daga Najeriya, zan je tare su.
To yanzu kenan. To tambayar bi ce ko da ɗaya?
Insha Allah.
Guda huɗu ne.
To bismillah.
Ga shehi na.
Malam, ka tsaya kaɗan.
Na farko ke cewa assalamu alaikum malam. Wane jan hankali za a ma mawadata haka? Eh, suna ciyar da iyalinsu amma sai su mance da addini. Ina wani irin jan hankali za a musu?
Wai ya ce wane jan hankali za a ma mawadata suna ciyar da iyalinsu amma suna mancewa da addini. To shi ma wanda ya wannan tambaya ai mawadaci ne. Ko ba haka nan ba ne ba? Ka san mutane su sun ɗauka shi kenan sai mai ƙatuwar mota ne zai iya yi. A shi kuɗin shi fa shi ma na yi ne. To kowa ana son ya iya nashi ƙoƙari. Mawadata kuma ku ji tsoron Allah, ku ci moriyar wannan dukiya da Allah ya baku, musamman a wannan wata da ke da kwai garaɓasa da bonus. Muna fahimta? Eh, da kuma musamman dukan mu maza da mata. Su mata za ka ga kuɗin su dai sun ƙare kan sayan sakwat, siyan takalmi, siyan leshe, siyan uniform. Maganar taimakon addini wa a'a. Kawai kayan sallah suke hari. Ke da biki sani ba, kin ga sallah ko ba za ki ganin ta ba. Nawa ta yi kitsan sallar ma amma ba a ci sallar da ita ba. Ko ba haka nan ba? Allah ya datar da mu. Na'am.
Wanda ke cewa menene hukuncin tarawihi a goma ƙarshe?
Kuma za a iya haɗa tarawihi da kiyamar laili?
Ya ce me hukuncin tarawihi a goma ƙarshe? Za a iya haɗa tarawihi da ƙiyamun laili? Babu shakka wannan abu ne wanda yake na kuskure, ko da ko za ka gani da yawa daga cikin mutane suna yi. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta ce annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Ramadan da wajen Ramadan bai wuce raka'a 11. Wannan ƙiyamun laili da muke a sunnan manzo Allah ba kullum ba ake 11 ba. Wata rana a yi uku, wata rana a yi biyar, wata rana a yi bakwai, wata rana a yi tara, wata rana a yi 11. To amma mu an riƙe mu kullum sai 11, ko ba haka nan ba ne? A to balle kuma daga goman ƙarshe ya zo a ce a haɗa ha a yi 22, wannan babu shakka ya saba ma sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahu ta'ala ala wa alam.
Wannan ke cewa malam, menene hukuncin wanda yake rena mutane amma baya rena tsohi?
Wai me hukunci wanda yake rena mutane bai rena tsohi? Yayi ƙoƙari. Ya yi ƙoƙari tunda bai rena tsohi ba, ko ba haka nan ba? Amma ka yi ƙoƙari su ma wanda ba tsohin ba kaka rena su, ka girmama su. Na'am.
Wannan kuma yake cewa menene hukuncin mace mai leƙe?
Mace mai leƙe? Leƙen mugun abu ko? A?
To, wannan daidai Ba san ko leƙen menene ba.
A? To suna daga cikin mata fa da za su fuskanta azaba. Akwai wata munafika sai ta ce mijinta zani leko makwabta daga nan har soni ta din makwabtanta ne. Ko ba haka nan ba ne? Ta jawo ɗanta ta in na ji wannan shegen bakin naka ya ce mun tafi wuri kaza sai na buge shi. Kin ga kina koya ma ɗanki ƙarya. Babu shakka wannan ba daidai ba ne. Mata ku ji tsoron Allah ku bar leke, ko ba haka nan ba? Ku zauna a cikin gidajenku ku yi bauta Allah subhanahu wa ta'ala. To malam ya sa dole sai na amsa tambayoyi. Muna da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna baki ɗaya. Dukkan muna da buƙatoci mabambanta, Allah ya san mu, ya san buƙatocin mu, Allah ya biya muna. Muna da wanda shi ne silar wannan tare, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mishi ya sa a cikin mizani da sauran 'yan uwa baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ruha mana asirin duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka ka sa mu daga cikin bayinka wanda za su dacewa da wannan wata na Ramadan. In ka kai mu ya Allah muna roƙonka ka sallama mu ga Ramadan, ka ba mu iko mu yi bauta dan kai. In mun yi Allah muna roƙonka karɓa mana. Allah muna roƙonka kai gafara ga uwayenmu, ga malumanmu wanda suka rasu, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Allah ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi, ka raba mu da kunya duniya da lahira. Allah ka sa mu rayuwar mu albarka, ka sa mu ayyukan mu albarka, ka sa mu iyalan mu albarka. Ya Allah ka sa mu sha'anin mu albarka baki ɗaya. Allah ka zamnar da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.